Ka tsaya ka kalli abin da ke faruwa a ƙasar Venezuela kuwa, bayan da Amurka ta sace shugabansu Nicolas Maduro? Idan har kana tunanin Donald Trump zai gyara Venezuela, to lallai har yanzu baka san yadda duniya take juyawa ba. Trump ɗin da bai gama gyara Amurka ba, inda ake da dubunnan matsiyata da marasa gida da ke kwanciya a kan titi. Amma yana neman ruguza wata ƙasar, ciki har da Najeriya, kuma hakan wasu yake wa daɗi don jahilci. A yau, Venezuela tana fuskantar ƙarancin abinci da kayan buƙatu domin Amurka ta yanke musu alaƙa da China, wacce ita ce take samar musu da komai. Amurka ba ƙasa ce mai samar da abubuwan amfani ba, don haka Venezuelans suna nan suna mutuwa da yunwa yayin da Trump, wanda ya naɗa kansa shugaban ƙasar, yake zaune ba tare da ya tsinana musu komai ba. Me yasa waɗannan mutanen suke sha'awar ruguza ƙasashe? Kafin su shiga Libya, ita ce ƙasa mafi bunƙasa a duk faɗin Afirka ta fuskar tattalin arziki da ci gaba. Amma Amurka ta ruguza ta da sunan dimokuraɗiyya. Duba Iraq, akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali kafin su lalata ƙasar. Haka ma ka duba Siriya, inda suka mayar da ƙasar filin yaƙi har ake tsanantawa Kiristoci. Alhali a zamanin mulkin Assad akwai zaman lafiya. Yanzu kuma babban harinsu shi ne Iran, ƙasa mai mutane miliyan 90 waɗanda suka gina da kansu, suka samar da lantarki, ruwa, tituna da ingantattun asibitoci. Iran ce ƙasar da kashi 94 na matanta suke da ilimi, kuma take sahun gaba a fasahar zamani. Amma Amurka tana son ruguza wannan ci gaban da sunan regime change, kuma wannan ma yana yi wa wasu daɗi saboda daƙiƙanci. Ka yi tunanin makomar mutane miliyan 90 idan aka ruguza Iran. Iraq ta zama kango sakamakon mamayar Amurka, don haka babu ɗan Iran ɗin da zai iya gudu can neman mafaka. Idan ka yi magana, sai a ce kai maƙiyin Amurka ne ko Isra'ila. Muna kallon yadda ake lalata muhimman hanyoyin abincin mutane a Iran. Ana harin matatun gas da muhimman gine-gine. Ta yaya kake tsammanin za ka iya kashe tsarin mulki na shekaru 40 a dare ɗaya? Ba ka san cewa suna da mabiya da magoya baya ba ne? Ko kana nufin kana iya kashe kowa ne da ke goyon bayan gwamnatin? Abin da yake ƙara sosa mini rai shi ne ganin 'yan uwana 'yan Afirka suna tafawa Trump da Bibi murna. Ba ku san abin da yake nufi ba wajen gina ƙasa da tafiyar da ita. Idan ba ku fahimci kuskuren da ke faruwa ba, ku kalli Venezuela a yau. Shugaban da suka gaya muku cewa shi azzalumi ne kuma ya gaza, yanzu ga shi ya tafi amma ƙasar tana rugujewa a gaban idanunku. Gara ku koyi darasi daga tarihi, ku daina murna da yaƙe-yaƙe da ke ruguza rayuwar marasa laifi. Gaskiya tana nan a ɓoye, kuma lokaci ya yi da za mu zama manya, mu girma mu zama masu nazari maimakon zama abincin farfaganda. Tsokacin Digital Psychology. Tare da ni Sayyida Khadija Hussaini Dukku.